قوم غربة وسامون ويطيب له المحيا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله.
Alhamdulillah, mun saurari diwanin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara wa Shehu yadda, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna cikin sauraron diwanin Maulana Shehu Ibrahim muka samu halartowar ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Jafar Sheikh Lawan Aura, muna yi masa barka da zuwa. Akwai mantuwa da muka yi mai tsawo a baya, muna roƙon afuwa. Muna gabatar da Sheikh Umar Fathu Fandogari, shugaban makarantun Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu na Kaduna, kuma mataimakin shugaban masu wa'azi na Fityanul Islam na jihar Kaduna. Akan wakalla muna ba da haƙuri matuƙa. Kuma MC ya shiga wata hanya wadda sai an tausaya wa MC, babban shehinmu, a wajen babban shehinmu a Sheikh Ibrahim Abdulkadir Zaria, ya ce yana yi wa kowa barka da zuwa, in yi haƙuri kan gabatar da shi. Maulana a Sheikh Malam Sani Abdulkadir ya ce in gabatar da shi ko addu'a ya yi wa da ke wannan wurin. Na san ba zan laifi ba, ga barista kai tsaye yana cewa an bashi. Barista, aka wuce na bismillah.
Allah ya ƙara sarka, Allah ya ƙara ma halifa gafara da rahama, shi kuma halifa da ke kan kujera Allah ya ja kwanansa, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya haskaka masa gabansa da basa, Allah ya tsara masa al'amuransa na duniya da na lahira. Hidimomi da yake da addinin musulunci Allah ya karɓa masa a cikin mizaninsa. Allah dattijanmu da suka rage suna raye Allah ya sa mu gama su.
Ne mamaki da suka ƙi gaba ɗaya.
Da aka sa su kyakkyawan baya, duk annabi da ya same su har suka zama yadda suka zama, Allah sa ya tsallake ko bayan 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 su.
Kuma duka shagunan suna buɗe.
Koyarwa, na shayarwa, na faɗakarwa, na tunatarwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Alal hakika kowa ya sani wanda dai abin da ya kawo shi kenan, kuma abin da ya zo
dangane da wasu Allah an faɗi abin da ba za a ce wanda zai tsaya cikin an taɓa waya ya dawo.
Kowa ya sani abin da ya shafi tarbiyyar Allah.
Amma bari in je
Wato sai dai a ce kawai ma la yujabu kulluhu, a nan ba zan ce la yutabu kulluhu ba, lan yutab kulluhu. Saboda haka Allah ya saka wa bare, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara mana albarkacin su, Allah kuma ya jaddada musu, ya ƙara musu yarda da kusanci, ya kare su daga duk abin da suke tsoro na duniya da na lahira, da zahiri da batini, da barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da suka zo daga nesa da kusa da kusan kusa, Allah ya bai da kowa gida lafiya, kowa da bukatarsa. Albarkar wannan taruwa namu da albarka abin da ya tara mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatu. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tsaya musamman kwamiti da suka tsaya cikin wannan tsare-tsare, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa da kowa, kada Allah tabaraka wa ta'ala ya bar wani a cikin musu ya biya masa buƙata. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mana lafiya, Allah ya kara masa tsawon kwana, Allah ya hukunta masa abin da ya dame shi tsakanin shi da Allah, Allah ya masa maganin sa. Kuma albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ne zuriya masa albarka, ya ƙara mana albarkar su.
Salatan taftahu lana.